حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasin mu na 27 a karatun littafin Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 5 ga watan 11, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina tana da shekara 1446, daidai da 2 ga watan 5 a lisahin kahirai suka ce miladi yana da shekara 2025 a lisahinsu. Idan ba manta ba, muna da cikin Kitabul Wudu. A wuri na babi na 33 ne, babu idza sharibal kalbu fi ina'i ahadikum, wanda a wajen waɗansu daga cikinku babu babi. Mun karanta hadisin Abu Huraira, idza sharibal kalbu fi ina'i ahadikum. Bayan wanda muka karanta hadisi Abu Huraira, anna rajulan ra'a kalban ya'kulu thara. A yanzu za mu tashi a inda malam yake cewa wa qala Ahmad ibn Shabib. Qala rahimahullahu ta'ala, wa qala Ahmad ibn Shabib: حدثنا أبي عن يونس عن ابن شهاب قال حدثني حمزة ابن عبد الله عن أبيه أنه قال. يتي حمزة ابن عبد الله يا باشي لاباري عن أبيه دقا بابنشي عبد الله بن عمر أنه قال، شوى عبد الله بن عمر ينا شوى كانت الكلاب، كرنكا سن كسنشي، tuqbilu wa tudbiru, sukan kai da kawo, fil masjidi, a cikin masallaci. Tuqbil shine suna huskantowa, wa tudbir suna juya baya, wato kai da kawowa kenan a cikin masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzo Allah alaihi salatu wassalam. Falam yarushu shay'an min zalik, ba wani abu daga cikin wuraren wanda suke yayyafa ma ruwa su zuba mai, ko a ce a zuba ruwa a wurin saboda tsarkakewa. Wannan asari, ko in ce wannan hadisi, al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya kawo shi daga Abdullahi Ibn Umar, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan malaman da ke cewa najasa ana iya tsalkake ta ko da abin da ba ruwa ba. Kamar idan abu najasa ta taɓa shi, idan aka sa ruwa aka wanke, babu ko shakku ya tsarkaka. Wannan ruwan su karan kansu masu tsalki ne ko kuma masu dauɗa ne. To amma idan aka ƙyale abun babu ruwa, misali wuri ne aka yi hitsari a ciki, sai zamanto rana ta daki wurin, iska ya kada ya je ya dawo, har aka wayi gari najasar ta ɓace. To ɓacewarta da rashin samunta, wannan sai nuna cewa wurin ya tsalkaka kenan. Tunda daman ka'ida ta musulunci, idan akwai abu akwai hukuncin shi, in babu shi kuma hukuncin ya tashi. Da haka sahihiyar magana, najasa ba tana tsarkakuwa kadai ba ne da ruwa, wanda wannan ita ce mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa, wadda kuma ita ce mazhabar da Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi ya ainihin rinjayar da ita. Sannan kuma Abdullahi Ibn Umar ya ce fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda wani ya nuna cewa a rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam abin ya faru, ba wai bayan shi ba ne. Tunda ko a zamanin shi abin ya faru kuma bai hana ba, wahayi bai sauko ya hana ba, to ya nuna cewa ana ɗaukar hukunci akan wannan. Malamai suna kawo hujja da irin wannan. Idan aka yi abu a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, ko da Annabi bai gani ba alaihi salatu wassalam, in dai sahabbai suna yin shi, to wannan ya nuna cewa abun ba haramun ba ne. Saboda inda haramun ne, da Qur'ani zai sauko yayi bayani ko wahayi ya zo ba Annabi alaihi salatu wassalam. Dan wani abu ya buya gare shi, Allah madaukakin sarki da yake saukar da wahayi, abun ba zai buya daga gare shi ba. Kamar misali Jabir ibn Abdullah da yake cewa sun kasance suna yin azalu, Alqur'ani yana sauka. Kaga da wani abu ne wanda ake haramtawa, To da Qur'ani ya sauko yayi bayanin shi. Ana al-Imam al-Bukhari yana riwaya daga Ahmad ibn Shabib, wanda yana daga cikin malaman shi. Wani lokaci Bukhari rahmatullahi alai yakan yi aiki da lafuzzan da suke hitowa ƙarara, kamar ya ce haddathani ko haddasana ko akhbarana ko akhbarani. Wani lokaci yakan yi aiki da ƙala, ko ya ce ƙalali. Idan ya ce ƙalali, ya gaya mini, kaga wannan ɓaro-ɓaro cewa ya ji daga gare shi kai tsaye. Amma shi lafazi na ƙala, in mutum ya ce ƙala fulan, wane ya ce kaza, to lafazi ne wanda ya ɗaukar kajiya daga gare shi kai tsaye, kuma yana iya ɗaukar ba daga gare shi kashi ba, daga wani kashi. Kamar yanzu misali, idan na zo ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, shi ne qala Rasulullah alaihi salatu wasallam, kaga nan qat'an ai ba daga gare shi ne shi ba. To shi yasa gurin malaman hadisi, idan an san mutum da tadlisi, toge a riwaya, to in ya ce qala ba su karɓa, sai ya yi to karara ya ce haddathani ko ya ce akhbarani misali. Amma in malami ba san shi da tadlisi ba, idan ya ce qala, to za a yi hukuncin cewa ya shirya daga gare shi. Wa ma azali shaykhihi bi qala fa fil asah hukum lahu ittisala, kamar yadda Suyuti yake cewa cikin Alfiya. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, a Kitabul Ilm da ya gabata a gare mu, da kuma waɗansu daga cikin littattafan shi kamar irin Taghliqut Ta'liq da kuma cikin Annukat, ya ce da ya bibi Bukhari, ya ce galibi idan Bukhari, na'am, galibi idan Bukhari ya ce qala, galibi idan ya ce qala, to yana kawo shi ne a cikin shawahid ko mutaba'at ko mawqufat, galibi mafi yawa. Yace wani lokaci yakan ce qala li, wani lokaci ya ce qala, wanda kamar yana ishara ne zuwa ga cewa hadisin bai gama cika sharuɗin shi yadda yake so ba. Wanda zaka iya samu a cikin Bukhari ya ce qala li, in ga cikin at-tarikh ko ga cikin al-adabul mufrad ko kuma sauran littafan shi, zaka ji yana iya cewa haddathani ko akhbarana ko haddathana. Wannan dai fa'ida ce da take da alaka da ilimin hadisi, saka amfani ɗaliban ilimi insha Allah. Qala, ya ce haddathana abi, ya ce baban shi ya bashi labari, wato Shabibu kenan, Shabib ibn Sa'id. Qala, shi kuma yake cewa na'am, ya ce an Yunus, daga Yunus ibn Yazid al-Aili, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab, wanda shine Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri. قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن ابن أبي السفر عن الشعبي عن عدي بن حاتم أنه قال، عدي بن حاتم yake cewa سألت النبي صلى الله عليه وسلم، ya ce na tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, faqala, sai yake ce min, wato ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam waɗansu tambayoyi ne, daga ciki akwai abin da ya shahi babi na horauta. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mai game da horauta: idza arsalta kalbaka almuallam, idan ka saki, wato in ka aiki karanka almuallam, wanda ka ilmantar da shi, ka koya mai horauta, faqatala, idan ka sake shi ya je ya kashe abun farauta din, fakul, to ka ci. Tunda lokacin da zaka aika shi zaka ce mai bismillah, sai ka aika shi. Da haka idan ya kama ma, fakul, sai ka ci. Wa idza akala, amma idan karen ya kama abun farautar kuma ya ci, to fala ta'kul, kada ka ci. Saboda me? Fa inna ma amsakahu ala nafsihi, kan shi ne yawa farauta ba kai ba. Karen da aka koya ma farauta, abin da ya kama mai gidan shi bai cin shi. In aka ga ya kama ya ci, to ba mai gida yi ma ba, kan shi yi ma. Da haka bai halatta ka ci. Qultu, sai ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam: ursilu kalbi fa ajidu ma'ahu kalban akhara. Wani lokaci nakan aika kare na na farauta, sai in zo iske ya kashe abun farauta, amma zan isko shi tare da wani karen da ba nawa ba. Ya halatta in ci ko bai halatta ba? Qala, sai Annabi ya ce: fala ta'kul, kada ka ci a wannan halin. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan idan ka zo ka isko karanka yayi farauta, bayan ka aika shi da shi da kare, wani kare na daban, sai ya zamanto sun kashe, to a nan ba za ka ci ba. Saboda me?
Fa inna ma sammaita ala kalbika wa lam tusammi ala kalbin akhar. Naka kare shi kai ma bismillah lokacin da ka aika shi, wancan karen kuma baka yi bismillah ba. To amma idan ya zamanto shi wancan karen sai ga mai shi ya zo, kuma ya zamanto misali shi ma ya yi bismillah, to kaga nan zaka ci. Saboda dama me ake tsoro? Ya zamanto karen an aiko shi ba da bismillah ba. To amma tunda mai shi ya halarto, kai ma ka halarto, ka yi bismillah, shi ma ya yi bismillah, to ya halatta duk duka ku ci. Babu man lam yara alwudu'a illa min al-makhrajayn al-qubuli wad-dubur. Babin da yake magana game da mazhabar malaman da suke ganin ba a yin arwalla illa min al-makhrajayn, sai saboda daudar da ta hito daga hanya guda biyu, al-qubul hanya ta gaba, al'aurar mutum ta gaba, wad-dubur da kuma hanya ta baya. Wato daga cikin malaman musulunci akwai wanda suke ganin cewa ba abin da ya hito gaba ko baya su kaɗai ne ke ɓata arwalla ba. Akwai malaman da suke ganin cewa misali idan jini ya daga jikinka, misali arwallarka ta kare, ko wanda zai ce kamar yan Hanafiya, wanda zai ce an ka kyalkyale da dariya a cikin sallah, da sallar da arwallar duk sun ɓaci. Ko wanda zai ce maka idan kai amai misali arwallarka ta kare. To shine malai yake cewa to ga babin da ke nuna waɗansu malamai ba akan wannan suke ba. Dan mutum ya hidda ƙaho ko ya yi shaushawa ko ya yi sakkiya ko ya yi amai ko abin da ya kama da wannan, duka ba su bata arwalla. Wanda kuma wannan ita ce magana ingantacciya. Da qaulihi ta'ala, saboda fadar Allah da yake cewa aw jaa ahadun minkum min al-gha'ib, ko kuma ɗayanku ya zo daga wurin biyan buƙatar shi. Kaga al-gha'ib ɗin nan shi ne abin da ya hito daga ɗaya daga ciki, wato abin da ya samu mutum ta hanyar hitowa ta hanyar ɗaya daga cikin ababe guda biyu, ko dai gaba ko baya. Wa qala Ata, malam Ata ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin tabi'ai, yana cewa fi man yakhruju min duburihi dudu aw min zakarihi, game da mutumin da tsutsa na hito mishi ta bayan shi. Misali irin mutum ne wanda yake da cutar tsutsar ciki, sai zaman don lokaci tsutsa na hito mishi ta baya, aw min zakarihi, ko daga al'aurar shi ta gaba, mazakutar shi, ya zamanto abun nan na hito mai addud, wato tsutsa. Na'u alqamlati, da kuma kwatankwacin irin abin da yake kama da alƙamla, ƙeya, kwarkwata. Waɗannan dukkan su gaba ɗaya sai Ata'u ya ce yu'idul wudu'a, in mutum yana da arwalla, arwalla ta karye, sai ya maimaita ta. Akwai abin da malamai suke ce ma annadiru mimma yakhruju min as-sabilai, abinda ba kasafai yake hitowa ba, sai can abinda aka rasa yake hitowa, wanda yake hitowa ta gaba ko ta baya. To daga cikin malamai akwai masu ganin cewa ko da irin waɗannan ababen in dai ta gaban mutum suka hito ko ta bayan shi, to arwallar shi ta lalace. Kamar misali waɗannan ababe da Ata'u ya bada misali da su, kamar hitowar addud, da zaman to tsutsa ta hito ma mutum ko abin da ya kama da wannan. Wa qala Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu ma, ɗaya daga cikin sahabbai, yake cewa idza dhahika fi salah, idan mutum yana cikin sallah ya kyalkyale da dariya, a'ada salata, zai maimaita sallah, amma lal wudu'a, ba da arwalla ba. Kaga wannan hujja ce akan yan Hanafiya, saboda hadisin da aka rawaito mai nuna cewa in dai kana cikin sallah kai dariya, da arwalla da sallah sun ɓaci, hadisi ne wanda bai inganta ba. Wa qala al-Hasan, al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri yake cewa in akhadha min sha'rihi, idan mutum ya aske wani abu na gashin jikin shi, aw azfarihi, ko ya cire akahi, ya cire horce ko kwamba. Waɗansu kan ce horce, duk da ni na ganin wannan ya kama da gwaranci, tunda wannan ɗan yatsa me ake ce mai? Ha? Ɗan yatsa. To me ne horce?
A ku tsaya mu bi a hankali, slow slow, mu je a hankali. Shafi'u, ɗan yatsa me kuke ce mishi a wajen ku? Horce. Wannan na sama fa? Akai wa ko ƙwamba. Kanawa me kuke cewa? Wannan ɗan yatsa, sandar ita ce ɗan yatsa. Na sama kuma horce. Kanawa, a gaishe ku mutanen Dabo. A haka da su magani yatsa, shi kuma wanga horce. Ni kawai wani gwaranci yake yi shi. A horutta jam'i kenan. A'a, ɗan yatsa guda ɗaya kenan, yatsu jam'i. Wannan ba saɓani, duk ana gaya haka. To amma inda saɓani yake tsakaninmu da Kanawa, su wannan sun ce horce, wannan kuma bai a wannan yatsa, na sama kuma horce. To a jam'in horce wannan me kuke ce mai jam'i? Farutta. To duk Hausa ce, kowanne yayi, tunda asuli a yare kana samun irin wannan, kowa da yadda auyensu yake gai. Tsokana ce kawai da nace na yi ganin yayi kama da gwaranci. To Adarami suke cewa, ina suke mutanen? Akai fa. Na saman shi ne akai fa. To sandar fa? Horce. To kaga Adarawa ma nan sun yi daidai. Ka roha makanku asiri da Allah. Tayyib, yace in akhadha min sha'rihi, idan mutum ya cire gashin shi ya aske, aw azfarihi, ko ya cire kwamba ko horce ko akaiwa, aw khala'a khuffaihi, ko mutum ya sa khuffi guda biyu, yayi arwalla ya shafa a kansu, sai kuma ya zo ya cire khuffi, waɗannan dukkan su gaba ɗaya, Al-Hasan al-Basri yace fala wudu'a alaihi, babu arwalla akan mutum. Ma'anar wannan, kayi arwalla kana da gashi, sai ka shafa bisa kanka, misali ka shafa gashin, ka yi sallan magariba, bayan magariba sai ka je ka yi aski. Ai yanzu gashin da ka shafa ka aske shi. Ha, to shine Al-Hasan al-Basri yake cewa babu maimaita arwalla a kanka. An fahimta? Ko kuma misali kana da aka he zage-zage ko zaƙe-zaƙe a hannu, sai ka yi arwalla, bayan arwalla sai ka yanke su. An gane? To ba a cewa sai ka sake maimaita arwalla, saboda hukuncin ya rataye ne ga arwallan lokacin da ka yi ta a karon farko. To haka idan mutum ya sa shoshet misali, ya sa sahwa ko ya sa kofi, sai ya shahi a kai. Misali ya yi sallan magariba ya shafa, da ya zo kamin isha sai ya cire, sai ya zama kuma arwallar ba ta karye ba, to babu maimaita arwalla a kan shi. Wa qala Abu Hurairata, Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa la wudu'a illa min hadathin, ba a maimaita arwalla sai in hadasi ya samu mutum. Kenan dan kashi mujini ya hito ko ka yi amai misali ko ka hidda ƙaho, wannan duk bai sa a ce ka saki arwalla. Malai ce wa yuzkaru an Jabir, ana rawaitowa daga Jabir ibn Abdullah, annan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam kana fi ghazwati zatir riqa, ya kasance a cikin wani yaƙi wanda ake ce ma ghazwatu zatir riqa. Abinda yasa ake ce mai haka, wato yaƙin da mutane suka aiki da tsumma da raggogi, saboda sahabbai suka laulaya ragga ga ƙafafunsu saboda akwai tsananin zafi, sai zaman ana ce mata ghazwatu zatir riqa. Farumiya rajulun bi sahmin, sai aka halbi wani mutum da wani ɗan kibiya, fa nazafahu damu, sai jini ya rinka zubo mishi. Faraka, wannan mutumin yayi ruku'i, wa sajada, kuma yayi sujada, wa mada fi salatihi, ya ci gaba da sallar shi. Wannan kamar yadda ya zo a Sunan Abi Dawud, ana tahe ne a cikin lamarin yaƙin, sai aka zo wani wuri, sai aka ce to a samu wani wanda zai tsaya bakin wurin da mutane za su kwana, bayan waɗansu duwatsu ko tsakanin waɗansu duwatsu, aka ce ya tsaya a bakinsu ta yadda zai zamantowa mai gadi. Sai zamanto su biyu da ke gadi, ɗaya yana gehe, ɗaya kuma suna tare. Sai guda ya ce to bari ya fara sallah. Sai guda ya zamanto yana sallah cikin dare. To yana cikin sallar sai aka halbe shi, kawai sai ya share wancan abokin shi ma bai gaya mai ba.
Sai da ya gama sallah ya lura kamar bai lahiya, ya zo ya duba sai ya ga jini yana zubar mishi. Ya ce to amma me yasa kai baka gaya min ba? Ya ce kawai na shagaltu da sallata ne. Kaga wanda sun shiga sallah suke yi da gaske, ba da yawa daga cikin mutane irin halin su wanda sai ya shiga sallah sannan ma yake fara tunanin duniya. Wani ba a cikin sallar yake so kaya ya kasa ribar su ya sa farashi ya komai. Lokacin tunanin ya hisha. Wannan shi dan na wasa da hankalin mutum kenan. To kun ga wannan mutuma an halbe shi, jini na zuba amma bai yanke sallar ba. To da in jini ya fito ga mutum arwalla ta kare, kaga da ya kamata ya yanke sallar. Sai zaman to bai yanke sallar ba. Kuma ana tare da Annabi alaihi salatu wassalam wanda bai ce musu ba daga baya yi wannan mutumin sallar shi ba ta yi ba ko abin da ya kama da wannan. Wa qala al-Hasan, al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri yake cewa ma zala al-muslimuna, musulmai ba su gushe ba, yusalluna suna sallah fi jirahatihim, a cikin sukar da ake musu ko jimuwar da suke yi. Idan mutum ya je wajen yaƙi akan halbe shi ko dai da kibiya ko a sare shi da takobi ko a yanke shi da yuka. In lokacin sallah ya kuma a haka zai zo ya yi sallah yana da jini. To wannan sai nuna cewa wannan ba laifi ba ne. Duk da mas'ala ta jini malamai na da tattauna a kanta. Hukuncin jini daban, hukuncin kuma mutum yana da ƙurji ko yana da jimuwa ko sara ko sukar da aka yi mai wanda yana sallah jini na zuba, wannan kuma daban ne. Misali addamul masfuh, jini wannan wanda yake mai zuba ko mai kwarara, asalin shi najasa ne. Wannan duk malamai sun yi ijma'i akan shi. Su al-Imam an-Nawawi, su Ibn al-Munzir, su Ibn Rushd, su al-Imam Ahmad da malamai da yawa sun nakalto cewa ijma'i ne na malamai cewa jini najasa ne. Kenan a lokacin da mutum yake sallah aka halbe shi jini na zuba, zai iya ci gaba da sallar shi saboda lokacin jinin ke zuba. An fahimta? Amma yanzu misali tuhonka wanda jini ya taba sai lokacin sallah yayi, to kaga ba za ka yi sallah da wannan tuha mai jini din ba. Kaga ya sha bamban da wurin da kashi mu ne kana sallah amma yana zubar da shi. Hukunci ne wanda yake daban-daban. A idan mutum yana misali yana sallah sai ya haƙo, a kaga wallar da ita bata karye ba, tana nan. Ya rage idan jinin yayi yawa kaga ta yadda baka iya ci gaba da sallah sai ka yanke dan ka je ka kawar da jinin. Amma idan jini dan kaɗan ne, abin da malamai suke cewa shine kana iya sa hannu ka murje shi shikenan. Amma in yayi yawa to sai ka yanke dan ka je ka kawar da shi. Wa qala Tawus, malam Tawus yake cewa wa Muhammad ibn Ali da kuma Muhammadu dan Ali wa Ata'un da Ata wa alul Hijaz da waɗansu daga cikin malamai Hijaz irin su Sa'id ibn al-Musayyab da kuma makamantansu. Waɗannan dukkan su gaba ɗayansu sukan ce laisa fi dami wudu'un, idan jini ya fito ma mutum to ba za ka sake arwalla ba. Kamar misali haɓo wanda aka yi misali da shi yanzu. Wa asara ibn Umara ba'tharatan fa kharaja minha ad-dam wa lam yatawadda. Abdullahi Ibn Umar asara ba'tharatan, wani dan kurji ya fito mai sai ya murje shi ya matse shi, fa kharaja minha ad-dam, jini ya fito, wa lam yatawadda, bai sake arwalla ba. Ha? Bas aiwa basratan, wani ɗan ƙaramin ƙuri kamar irin 'yan buto haka da ke hito mutum da sauransu. Wa bazaqa Ibnu Abi Aufa daman famada fi salatihi. Abdullahi bin Abi Aufa yana cikin sallah sai ya tohi sai ya ga jini, famada fi salatihi, kuma ya ci gaba da sallar shi bai yanke ba. Wa qala Ibnu Umara, Abdullahi Ibn Umar, kun san ko jini da yake najasa ne, malamai sukan ce al-yasiru minhu, dan kadan daga cikin jini ana maka afuwa akan shi. Wa qala Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar yana cewa wal Hasan da al Hasan ibn Abi al Hasan al Basri fi man yahtajim, sun faɗa game da mutumin da ya hidda ƙaho, suka ce laisa alaihi illa ghaslu mahajimihi, ba abun da yake a kan shi sai dai ya wanke wurin da aka hidda jinin lokacin ƙahon, kamar wurin da jinin ya hito sai ya wanke gurin. Amma in yana da walla kamin ya yi ƙahon, to ba a ce dan ya hidda ƙahon arwallar shi ta lalace sai ya sake sabuwa.
قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال، أبو هريرة yake cewa قال النبي صلى الله عليه وسلم، Allah alaihi salatu wassalam yana cewa la yazalu al-abdu fi salatin, bawa ba zai gushe ba yana cikin sallah, ma kana fil masjidi yantaziru salata, matuƙar dai yana cikin masallaci yana jiran sallah. Ma'anar wannan, duk lokacin da ka zo masallaci kana jiran sallah, to ladar da za a rinka baka irin ladar da kake samu ne in kana sallah. Matukar dai kana zaune a masallacin sallah kake jira. Malam yuhdith, matuƙar mutum bai hudda iska ba, ko kamar yadda ya zo a waɗansu riwayoyin, malam yu'zi, matuƙar baka cutar da wani ba. Faqala rajulun a'jamiyyun, sai wani mutum wanda ba balarabe ba ne, shi baya jin larabci yadda ya kamata, sai ya tambayi Abu Huraira ce mal hadathu ya Aba Huraira, me hadasi ya kai Abu Huraira? Qala ya ce as-sautu, yani yana nuni ad-dartata, yana nuni hidda iska kenan, iska wanda yake mai ƙara. A nan Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga malamin shi Adam ibn Abi Iyas, qala ya ce haddathana Muhammad qala haddathana ibn Abi qala ya ce haddathana ibn Abi Zi'ib, Muhammad ibn Abdurrahman kenan, ibn Abi Zi'ib, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Waɗansu sun jingina mai mummunar aƙida ta ƙadariya, suka ce yana da aƙidar ƙadariya, amma haƙiƙanin magana ba ƙadari ba ne, kawai dai an same shi ne da wani nau'i na ko ka ce sassauci ko sakaci za ka kira shi, wanda bai damu ba kowa na iya zuwa ya zauna a gurin shi. To sai ya zamanto har masu aƙidar ƙadariya sukan iya zuwa su zauna a gurin shi. Kun sa a gurin malaman sunna ana kallon da suwa kake zama. Yawwa, ya ga abokanka su ne yan bid'a, abokan hulɗanka da tahiyar, sai a ce to kai da su abu ɗaya ne. Ba irin yanzu ba wanda waɗansu lalatattun malamai suna ganin ma abun birgewa ne ka hito akan mimbari ba kunya ba jin tsoron Allah, mutum ya ce shi na kowa ne, yana da abokai yan shi'a, yana da abokai ɗan ɗariƙa, kai ɗan bid'a ne, kawai ka hutar da mutane, ka sauka a mimbarin sunna ka nemi wani da kingin wuri, saboda wannan cin amanar sunna ne. Aqidar Ahlus sunna ijma'i ne, ko saɓani babu, asuli ne daga cikin usulu na sunna, wanda in ka saba su ana waje da kai daga cikin sunna, shine hajru ahlil biɗa, kaurace ma yan biɗa, kaurace ma dan biɗa. Daga cikin alamomin da ake gane wani ba Ahlus sunna ba ne, a gan shi bai kaurace ma yan biɗa, da su ma yake hulɗa, musamman malaman biɗa masu kira zuwa gare ta. Amma yanzu da lamari ya lalace, aga mutum wai malamin sunna ne haka ya ce, amma abokan shi yan biɗa ne, in baya da lahiya za su zo su duba shi, su ma in ba su da lahiya zai je ya duba su, in an yi mai mutuwa za su kawo mai ziyara, shi ma zai je musu ta'aziyya, ƙarshen ta ma har da bidiyo ake, wato laihin ma ba ɓoye ake yin shi ba. Me ya amfani an zo maka ta'aziyya yi mana bidiyo? Wato dan ya nuna shi na kowa ne, wanda wannan mummunar ɗabi'a ce, a ce kai na kowa ne, wato da mutanen ƙwarai da mutanen biɗa da na sunna da fasikai da fajirai, kowa na kai. Wannan cin amanar sunna ne, ba manhajin Ahlus sunna ba ne. Ko da ka ji mutum yana ce maka shi Ahlus sunna ne yana wannan, ka tabbatar da ba kan manhajin Ahlus sunna yake ba. Har ta kai inda ma za ka ga wata tibka da warwara yanzu. Mutum zai zo ya nuna cewa yan fina-finai fasikai ne, mutanen banza ne, yan wasan Hausa, kuma ɗaya daga cikinsu zai haɗu da shi kuma ya tsaya ya hoto da su. Wannan tibka da warwara ce. Mutumin da ka nuna ma al'umma cewa fasiki ne, ko ahdari ka karanta, al-akhdari dai, me aka ce maka? Wala yahillu lahu suhbatu fasiqin wala mujalasatu. Mai ahlari wanda shi ba dan dariƙa ne, shi ke wannan maganar. Kai Ahlus sunna ka gagara irin ta? To kuma gobe wanda kace musu fasiki din da ka zo ka rungume shi kun yi hoto an yada, gobe ka ce mutane kuma shi din wani iri ne. Ko da yake na ga wani malami wanda shi mimbarin ma kacokan ya sauka ya ba dan fim ya zauna yana gabatar da jawabi, wai duk cikin kyautata mu'amala ne. Waɗannan mutane suna lalata karantarwar sunna, suna cin amanar da'awa, ta yadda gama garin mutane in suka ga wannan za su ruɗu da shi. In kai mutum magana sai ce a to su malam wani ma haka gaba suna yi.
Kuma irin waɗannan mutanen za ka samu gama garin mutane in ka taɓa su ba su mashin daɗi. Ka yi ma malam wani raddi ko ka ce ba daidai yake ba, alhali da yawansu wallahi sunan sunna ne kawai gare su. In ka ɗauko su ka ɗora su a sakelin sunna, ba su ma haɗu da ita balle shiga motarta. Da haka mu kiyaye. Shi yasa Muhammad ibn Abdurrahman wannan ya daga cikin abin da ya sha mai bakin jini, yasa waɗansu suka yi magana akan shi. Hatta Az-Zahabi da ya kawo wannan a cikin tarjuma cikin Siyar A'lam an-Nubala, Az-Zahabi ya ce wannan abun da yayi bai dace ba sam. Kana haqquhu an yakfahirra fi wajhihim. Abin da ya dace a kan shi, in 'yan biɗa suka zo a gurin shi, ya kamata ya murtsike huska a gaban su, bai kamata ya ba su dama ba. Eh, wannan shine ɗabi'a ta salaf. Yahya ibn Abi Kathir al-Imam yace in ka sha kwana kaga mara dan biɗa, yace ka canza hanya. Me ya amfanin ka haɗu da shi? Salaf ba su wasa da 'yan biɗa, ba su ɗaga musu kawa irin yadda mutanen mu ke yi yanzu. Mutum na addini ne ko yake lalatawa, kuma wannan mutumin zaka rungume shi, kai dariya, kai murna, ku zo ku haɗa mimbari ɗaya, kuma gobe ka hauka ce biɗa ba kyau. Ha, sai a ce daidai yake. Yanzu akwai wani shehi nan wanda ake ce ma Gausi, wani katon zindiki. Sai gashi a kwanan nan ya hito yana cewa wai wani malami ya ce da yake ya san matsayin shi, an zo ɗaura aure, ce sauran ahlus sunna duk sai suka yi banza da shi. Ya ce amma shi da yake ya san darajar shi da matsayi ne, sai da ya tsallako ya zo ya gaida shi. Kaga yanzu ya zo ya zauna cikin mutanen shi, yana me? Yana alfahari da wannan. Kaga ka yaudari mabiyan shi, za su ji cewa ai wannan hatta ahlus sunna suna girmama shi. Kuma na kuma biya na ahlus sunna za a waye gari za su daina kyamar wannan dan biɗa. Ai shi yasa ga yanzu da yawa daga cikin mabiya masu sauraron malaman sunna sun kuma suna sauraron yan biɗa, saboda sun ga malaman ma na hulɗa da su, suna haɗa mimbari da su da sunan ko haɗin kai ko abin da ya kamata. In ana so a yi haɗin kai, haɗin kai kan gaskiya. Ka bar biɗar ka zo a yi sunna a haɗa kai. Amma kana kan biɗa, ni kuma yana kan sunna, mu ce mu haɗa kai, wallahi wannan ƙarya ce, ba zai yiwuwa ba. Kamar ɗan sanda ne a ce su yi abuta da ɓarawo a zauna lafiya. Za ta yiwu? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. قال حدثنا سعيد المقبري، yace سعيد ابن ابي سعيد المقبري ya ba su labari. Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi, wanda sunan baban shi Abu Sa'id, a alkuniyar baban nashi kenan, asalin sunan baban shi Kaisanu. Ana ce mai Sa'id al-Maqburi, ana mai shingina shi ga makabarta saboda yana da makwabta ne, da makwabcin makabarta ne, makwabcin makabarta ne, sai a ce mai malam na makabarta kenan. Ana Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن عباد بن تميم عن عمه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، النبي عليه الصلاة والسلام يتي: لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Wannan yana daga cikin dalilan da al-Imam al-Bukhari ya sake kawo da ke nuna cewa abin da ya hito a gaban mutum ko ta bayan mutum yana lalata maka arwalla. An gaya ma annabi ne alaihi salatu wassalam asuli game da mutumin da in ya zo yana sallah sai yake jin cikin shi na rikicewa, sai ya ji kamar samatar wani abu ya hito mai. Shine sai annabi ya ce la yansarif, kada ya yanke sallar shi wannan mutumin da ya cikin shi ya motsa, ya samu shakkun wani abu ya hita ko bai hita ba, ya ce kada ya yanke sallar shi hatta yasma'a sautan, sai ya ji karar hutar iska, aw ya ji da rihan, ko ya ji warin hitar iska din. Anan Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga malamin shi Abul Walid Hisham ibn Abdul Malik At-Tayalisi. Qala, shi kuma yake cewa haddathana Ibn Uyayna, yace Sufyan ibn Uyayna ya ba su labari, an Zuhri, daga Zuhri Muhammad ibn Muslim, ana Abbad ibn Tamim, daga Abbad ibn Tamim. Abbad ibn Tamim ɗin nan yana daga cikin mutanen da sun rayu a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam a matsayin yara ƙanana. Yace lokacin da aka yi yaƙin Khandaq, yace yana da shekara 5. Yace har ma yana tuna waɗansu ababen da suka faru a wannan rana. Yace sun kasance an tattara su a cikin wani wuri wanda yake da wata ganuwa, wanda nan suke taruwa tare da mata, tunda su yara ne da mata, sai aka kai su wani guri aka killace su cikin ganuwa. Yace ma mutane ko kwana ba su iya yi sai da mai gadi, kamar mutane ba su kwanta gaba ɗaya, sai dai saura su yi gadi, saura su kwanta. In kwanan ya ishe sai su tashi su karɓi gadi, waɗannan ma sai su kwanta daga baya, don suna tsoron kada Banu Qurayza su kawo musu hari.
Da haka tabi'i ne wannan. Ana ammihi, daga ammin shi, dan uwan baban shi kenan, ko kanan baban shi ko uwan baban shi, wanda shi ne wa Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Mazini, ɗaya daga cikin sahabbai wanda yake rawaito hadisan arwalla kamar yadda muka yi bayani a baya. An Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن منذر أبي يعلى الثوري عن محمد بن الحنفية أنه قال: قال علي، ya ce Ali bin Abi Talib yana cewa: kuntu rajulan mazza'an, ya ce na kasance mutum mai yawan fitar da mazi, wanda wannan malamai sukan ce yana nuna me kasantuwar mutum lahiyayyen namiji wanda yana da ƙarfin sha'awa kenan. Kun san namiji ya zamanto mai ƙarfin sha'awa abun yabo ne. In ka samu matsalar malam, kamin a jima an kai ka kotu. Kar ka yadda kai suka ci a wannan babin. Da ka ji ka fara samun matsala, gudu ka nemi magani. Duk yadda matar ka ke son ka, ko galibi da an samu matsala a wannan ba, ko shekaru Annabi Nuhu kai tare, to za ta ce maka gaskiya, lakum tariqatukum wala na tariqatuna, kowa ya kama hanyar gidansu. Da haka Ali bin Abi Talib yana daga cikin mutanen da maza ne wanda suke Allah ya musu ni'ima ta lahiya. Da haka ya kasance yana yawan fitar da mazi. Yace fastahyaitu an as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na ji kunyar in tambayi Annabi alaihi salatu wassalam. A wata riwaya ce li makani ibnatihi minni, saboda matsayar ishi a gurina, wato saboda surukin shi ne. Da haka a sunna mutum yana jin kunyar surukin shi. Karka ce ku a sunna ce babu wani kai surukinka da su da abokinka, a baka san sunna ba da sauranka har yanzu. Dole mutum ya ji kunyar surukin shi. Wanda ya aihi ya baka ya huce komai ma malam. A suruki ba abun wasa ba ne, tunda dai baka iya aihuwa ma kanka mata, kana aihuwan mace shikenan ta zama me diyarka, ta zama haramu a kanka. To wanda ya aihi ɗaya ya yi mata tarbiyya, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, sai da ta kai minzalin da ka ganta kai sha'awa, wannan ya ga mai ma komai. In ya ja ka ya murtsuna kunnanka, ya ce kai ɗin nan, kai ɗin nan marishi kunya ne, ka ce to baba ai haƙuri. Eh, saboda maka yana amshe ta, wallahi damuwa zaka shiga. In ka ga mutum ya amshe mai mata yana wallahi ba ƙarya yake, bar shi, ba shi kwana 2 ko 3 ya tashi da safe ba kari, da rana ba abincin rana, ya zo gida babu shinhiɗa, da kuma duk mishi ake yi, sauran abubuwa kuma duk babu, to zai yi nadama. Eh, zai yi nadama. Da haka suriki ba a rena shi. Yace fa amartu al-Miqdad ibn al-Aswad. Ku duba, saboda surkanci na da kima. Mutanen Misra, Annabi da yake da sarakuta da su alaihi salatu wassalam, ya gaya masa sahabbai, ya ce za a zo a wayi gari za ku ci garin Misra da yaƙi, in kun zo ku kiyaye musu alfarma saboda surukanmu ne. Yaƙi in kun ci su da yaƙi kun karɓe garin, ku mutunta su saboda surukanmu ne. Gudan garin sun ci alfarman me sarakutar. Kamar yanzu a baka aure a Cinta, ka ce ku mutunta mutanen Cinta saboda surukaina ne. Gida guda ne aka baka aure a fami guda. To saboda mutuntawa Annabi alaihi salatu wassalam ya musu wannan. Ali bin Abi Talib yake cewa sai dai da yana jin kunyar tambayar Annabi alaihi salatu wassalam, sai dai umurni ga Al-Miqdad ibn al-Aswad ya je ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam game da wannan mas'ala. Yace fasalahu, sai ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, fa qala, Annabi ya ce fihi al-wudu'u, ai in mazi ya hito ma mutum to arwalla ta kama shi. Me mazi? Mazi waɗansu ruwa ne masu yabki wanda suna kama da miyon kaji, musamman lokacin da kaza ba ta da lahiya, wanda za ga ba su da kabri amma suna da yabki, kuma galibi in suna hitowa baka jin samatar su a jikinka, sai dai in kaji ɗanyin ya taɓa ka. To irin wannan in ya samu mutum fihi wudu'u, akwai arwalla a kanka, wato kana da arwalla ta kare. Warawahu Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti ya rawaito wannan hadisi an al-A'mash, daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, kamar yadda Jarir ibn Abdul Hamid ad-Dabbi ya rawaito shi daga al-A'mash. Nan Bukhari ya rawaito wannan hadisi ne ce haddathana Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani qala, ya ce haddathana Jarir, ya ce Jarir ibn Abdul Hamid ad-Dabbi ya ba su labari an al-A'mash, daga al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, an Munzir Abi Ya'la al-Thawri. Wannan sunan shi Abu Ya'la Munziru ibn Ya'la al-Thawri al-Kufi. Ya lazimci Muhammad ibn al-Hanafiya sosai. Muhammad ibn al-Hanafiya Ɗa ne ga Ali bin Abi Talib. Al-Hanafiyya mahaifiyar shi ce, ana shingina shi ne gare ta. To da haka ya lazimce shi sosai, ya kai inda ma'ayan shi ke cewa wannan mutumin ya zo ya amshe muna mahaifinmu, saboda yadda suka ga ya laƙe ga babansu wajen neman ilimi da ɗaukar karatu. قال حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة أن عطاء ابن يسار أخبره أن زيد بن خالد أخبره. زيد بن خالد الجهني يا باشي لاباري أنه سأل عثمان بن عفان، cewa ya tambayi Usman ɗan Affan, ya zo ya tambaye shi fatawa. Qultu, ya ce sai nace ma Usman, ara'aita idza jama'a falam yumni, me kake gani game da mutumin da ya sadu da matar shi amma mani bai zo ba? Qala Usman, sai Usman ya ce ya tawadda'u, arwalla zai yi, kama ya tawadda'u lis-salati, kama yadda mutum yake yin arwalla saboda sallah, wa yaghsilu dhakarahu, sai ya wanke al'aurar shi. Wannan fatawar Usman Ibn Affan haka ya bashi ita. Qala Usman ya ce sami'tuhu min annabi sallallahu alaihi wasallama, haka na ji wannan karatu daga annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma sai shi Zaidu ya ce Ibn Khalid, fasa'altu an zalika aliyan, daga baya kuma sai ya tambayi Aliyu game da ita wannan mas'ala, me kake gani mutu ya saru da matar shi amma mani bai zo ba? Wa Zubaira, kuma ya tambayi Az-Zubair ibn al-Awwam game da wannan, wa Talhata, da kuma Talha ibn Ubaidillah, wa Ubay ibn Ka'ab, da Ubay dan Ka'ab, dukkan su fa amaru bizalika, suka yi mai irin umarnin da Usman ya mai cewa kawai arwalla zai ba zai wanka ba. In muka zo a Kitabul Ghusl, Bukhari zai tattauna wannan mas'ala. Wannan hukunci ne wanda an shahe shi. Farkon musulunci haka hukuncin yake. In mutum ya sadu da mace in mani bai zo ba to babu wanka a kan shi, sai dai kawai ya kama ruwa. Alma'u min alma, za ya yi wanka ne da ruwa idan mani ya zo mai. Amma daga baya sai aka shahe wannan dokar. Sai annabi alaihi salatu wasalam ya ce idza massal khitanu khitana faqad wajaba al-ghusl. Da zara an samu saduwa to shikenan wanka ya wajaba. Kenan wannan fatawar da su Usman suka bayar tsohuwar fatawa ce wadda annabi alaihi salatu wasalam wanda an shahe ta. In muka zo akan wurin da Imam Bukhari ya tattauna wannan matsalar, za mu sake tattauna ta a can insha Allah. Nan Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Sa'ad ibn Hafs Abu Muhammad Al-Kufi qala ya ce haddathana Shayban, ya ce Shayban dan Abdurrahman An-Nahwi Abu Muawiya ya ba su labari an Yahya, daga Yahya ibn Abi Kathir Al-Yamami, wanda yana daga cikin tabi'ai, wanda ya ga Anas ibn Malik yana sallah a harami. Ya ga Anas ibn Malik yana sallah a harami. Shi ne muka ce ya ce in ka haɗu da ɗan bid'a ka canza mai hanya. Me yasa salaf suke yin wannan? Saboda su nuna ma ɗan bid'a kyama, dan ya fahimci cewa abin da yake akai ba daidai ba ne, sannan kuma don su tsare kansu kada ya sanya musu shubuha. Saboda kaurace ma ɗan bid'a yana da fa'ida guda biyu. Fa'ida ta farko, kai ta shafa, dan kada ka zauna da ɗan bid'a, kada ka saurare shi, ka maida mai hankali, ya sanya ma shubuha, ka bar sunna gaba ɗaya ka koma ɗan bid'a, ko ya sa ma shakku game da sunna. Sannan na biyu, ƙaurace mishi yakan zama tuwa wa'azi gare shi shi karan kanshi. In ya ga cewa da ya zo a guri kowa na watsewa, to zai fahimci cewa lalle wannan aƙidar ya kamata ya barta. Ku duba sahabbai ne, yaƙi ne ba su je ba, ba ma 'yan bid'a ba ne, yaƙi ne aka je ba su je ba. Annabi ya ce kwana 50 kar kowa ya musu magana gudan gari. Su Ka'ab ibn Malik kenan, alaihi salatu, annabi alaihi salatu wassalam ya sa musu takunkumi, ya ce gudan gari kar kowa ya musu magana kwana 50. Ka'ab ya ce fadaqat alaina al-ardu bima rahubat, ya ce duk faɗin duniyan nan sai suka ce ta matse musu. Da haka malaman sunna sai suka ce daga cikin allurar da ake ma dan bid'a na magance mai bid'a a yanki da shi. Umar bin al-Khattab, wani mutum ya ji labari Sabir, shi mutum da mai bibiyar shubuha, da ya gamu da kai tambayoyi yake na masu tayar da shubuha. Umar ya ce Allah ya haɗa ni da shi. Ana nan yana haɗuwa da Umar ya ce ya amiral mu'minin, ya shugaban mu'minai, wa zariyat zarwa, me wannan ayar take ya ce anta huwa, kai ne wanda nake jin labarin shi nan ko? Umar ya ce aka mai tsumagiya. Malai ya asama zane shi, sai da rawanin mutumin ya hwaɗi, sai ya ce sa'ar ka guda ma da ban ganka da kolo ba, dan da na ganka da kolo da kashe ka zai, saboda da ya gan shi da kolo ta yiwu akwai alamar cewa ba khawarije ne.
Saboda khawarij yana daga cikin sifofinsu, musamman a lokacin magabata, sukan yi kolo. Sai Umar ya ce ku saurara, wannan na ɗora doka duk gari kaf a garin su kar kowa ya sake magana da shi, saboda ana son shubuhan nan da ke cikin ƙwaƙwalwar shi, ana son ta yi ta bar shi. Aka wayi gari da ya zo cikin gari, duk inda ya zo za su mutane su ce to alƙawalin Umar, kowa sai ya watsi. Shi da kanshi ya tako raƙumi ya zo ya ce ya Umar, ya ce allazi ajiduhu fi ra'si, wannan abun da ke cikin ƙwaƙwalwata a da wallahi yanzu babu shi, na tuba. Shikenan sai Umar ya ce to shi kayan yahi, ya ce mutane su koma mu'amala da shi yanzu. Lokacin da Khawarij suka bayyana yana da rai, wani ya ce mishi ka zo mu je mu yi jihadi, ya ce ni din nafa'atni asiyatu Umar, ya ce bulalan Umar ta amfani, ta gyara ne, wannan hayaniyar bani ci kuma. To idan me kake tsammani da haka ake ma yan bid'a? Amma mutane sai suka yi sakaci game da yan bid'a. Kai isko mutumin da ko Fatiha shi bata tsayu ba yana sauraron dan Kala Kato, wai yana so ya ji wai mi suke gai. Ni ka sani da zaka ji abin da suke gai. Ko mutum ya zo ya sa yan dariƙa gaba yana sauraron su, ina so in ji abin da suke gai, ko da ni ka sani wanda in sun gai bata wanda zaka yi aunawa da shi. Da ake ce ma kar ka saurare su ba dan wai akwai abin da za su iya gai wanda ke nuna sunna ba gaskiya bace, ba haka ba ne. Kai ne ake tausaya ma saboda baka da ilimi. In sun gai abin da abanna baka iya tantance shi daga wanda yake shi ne daidai. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in ka ji labarin Dajjal kar ka matso kusan shi, kai nesa. Ai ba da Annabi bai da gaskiya ba ne, ba dan musulunci ba gaskiya ba ne, ba dan Annabi sunnar shi ba daidai bace alaihi salatu wassalam, a sai dan tsoron kai din ta yuyu shubuhar da zai kama baka yi warware ta baka da ilimi. To Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami ya ɗaya daga cikin tabi'ai wanda suke mutanen kirki ne. Akan ce ma ko jana'iza ya zo toran nan ba zai ci abinci ba. Da ya hito daga jana'iza ba cin abinci kun bai magana da kowa, duniyar gaba ɗaya sai ya ji tashi taran shi. Yana da wata magana mai daɗi wanda yake cewa la yustata'u al-ilm bi rahatil jism, ba a samun ilimi da hutun jiki. Wannan maganar tashi al-Imam Muslim cikin Sahihu Muslim da ya zo yana tattauna wata mas'ala ya koro hadisai, ya zuba isnadai, ya zuba isnadai, sai ya kawo maganar shi ce la yunalu al-ilm bi rahatil jism, ba a samun ilimi da hutun jiki. Wato kamar Muslim yana so ya ce maka waɗannan isnadan da kaga mun tara ba da hutu muka tara su ba, kai ma in kana so kai ilimi sai ka wahala. Ana Abi Salama, daga Abu Salama ibn Abdurrahman dan Abdurrahman, Abu Salama dan Abdurrahman dan Auf kenan, anna Ata ibn Yasar, cewa Ata ibn Yasar ya bashi labari daga Zaid ibn Khalid. Qala haddathana Ishaq, mala ya ce qala, mala ya ce haddathana Ishaq huwa ibn Mansur qala akhbarana an-Nadr قال أخبرنا شعبة عن الحكم عن ذكوان أبي صالح عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، شوى النبي عليه الصلاة والسلام، أرسل إلى رجل من الأنصار، يا أيكا موني متون daga cikin الأنصار, ya aika mishi saƙo cewa ya zo yana kiran shi. Faja'a, sai mutumin gashi ya zo, wa ra'suhu yaqturu, kan shi na ɗigar ruwa. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce la'allana a'jalnaka, wataƙila mun gaggautar da kai, mun saka kayi gaugawa. Faqala na'am, ya ce eh. Me ka fahimta nan? Da Annabi ya gan shi yayi wanka sai ya fahimci kamar wankan janaba ne. Yace tayyu kana kan buƙatar ka ne ma muka aiko kiranka muka sa ka yi gaugawa. Qala na'am, ya ce eh. Yanzu kaga wannan maganar a wannan lokacin da wannan yaran nasu ba abun kunya ba ne. An fahimta? Tunda akwai abubuwan da lokaci suna da alaƙa da yanayi da al'adar da kuke rayuwa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake ce mai idza u'jilta, idan aka gaggautar da kai baka gama biyan buƙatar ka ba, aw quhitta, ko kuma quhitta ka samu ƙeƙasa. Asalin alqahtu shine hori, rishin ruwa. Wato idan ka sadu da iyalinka baka saukar da ruwa ba, to fa alaikal wudu, akwai arwalla a kanka. To kaga wanda yana nuna cewa mai abin da su Uthman ɗin nan suka gayi dai shine farko a musulunci, kamar yadda wannan hadisi yake tabbatar da shi, wanda wannan dokar daga baya an shahita. Malai ce tabahu Wahbun, Wahab yayi mutaba'a ga An-Nadru ibn Shumail, wato Wahab ibn Jarir yayi mutaba'a ga An-Nadru ibn Shumail wajen rawaito wannan hadisi daga Shu'ba. Qala Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari yana cewa walam yaqul Ghundar wa Yahya an Shu'ba al-wudu. Da Gundar Muhammad ibn Ja'far da Yahya ibn Sa'id Al-Qattan da suka rawaito wannan hadisi daga Shu'ba, su ba su kazancin arwalla ba, cewa arwalla mutum zai. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga Ishaq ibn Mansur al-Kausaj Abu Yaqub qala, yace akhbarana an-Nadr ibn Shumayl, yace an-Nadr ibn Shumayl ya rawaito wannan hadisi. Ku ba ku nuna min lokaci yayi? A lokaci ya tai. An-Nadr ibn Shumayl ɗin nan yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna. Hasuli ma ya bar garin Basra ya je yankin Maru da Khurasan, shine mutumin farko da ya fara zuwa yaɗa sunna a can. Amma ga abin da zai baka mamaki, tarihin yadda aka yi har ya bar garin Basra ya je Maru da Khurasan ya yaɗa sunna. Yana a garin Basra a matsayin babban malami yana karantar da sunna, amma sai suka yi mishi halin mutanenmu, suka ƙyale shi da yunwa, ba abinci, ba abu cikin abin da zai ci sai gagare. Kuma in ya zo darasi mutane su cika masallaci maƙil, amma da an wace sai a bar malam da littafai. Radda ya zo zai bar garin, tsakanin mutanen gari da ɗalibai da suka raka shi, an lisa mutanen da sun kai kusan mutum 3,000. Ka duba irin waɗannan ɗalibai, kusan mutum 3,000 wanda suka raka shi. Ya ce musu da ɗaya daga cikinku zai iya ɗauke min nauyin abincin da zai ci, kamar irin yanzu ka ce da ɗaya daga cikinku zai ban buhun shinkawa a wata, ya ce wallahi da ban bar garin nan ba. Haka suka raka shi kuma ba wanda bai samu wanda ya ɗauka ba. Haka ya bar garin, kamar yadda wannan Alƙadi Abdul Wahhab a garin Bagadaza irin wannan ya faru gare shi ma. Shi cewa wanda zai bashi biredi biyu ga ini ya zauna ya karantar, aka rasa. Shi ne sai ya bar garin Misra, ya bar garin Bagadaza, har ya hito yana son garin kamar mai ya juya ya kalli gari ya ce Bagdadu darun li ahli mali tayyiba, ya ce garin Bagadaza ga masu kuɗi gari ne mai daɗi. Ya ce walil mafalisi daru danki wa dhiqi, amma in talaka kake to garin kunci da matsala ne. Har yake inda yake cewa asbahtu amshi fi azqatiha ka annani mushafun fi baiti zindiqi. Yace na waye gari ina taya cikin gari saboda na zan wani wanda bai da kima, ce kamar ka aje Qur'ani ne a gidan munafiki, yana da amfani? To yace haka ya waye gari. To haka shi ma An-Nadr ibn Shumayl mutum 3,000 suka raga shi, amma an rasa mai ɗauke mai abunda zai ciyar da mutane. To kaga ashe tun a baya malamai bayan Allah haka suke ta haƙuri. A mutum na da kuɗi da komai amma bai iya tallafa ma wanda ke karantar da shi dan a zauna a yi karatu. Kuma in ka kalla mutane ba su son yi wa malaman su adalci ne. Mutumin da kun zaunar da shi ya ba ku salloli biyar, ya muku huɗubar juma'a, ya karantar da yara, ya karantar da mata, kuma ya karantar da ku, kuma so kuke kuma yana yin waɗannan duka kuma ya je kasuwa. Za su haɗu dan Allah? Ba za su haɗu ba. To kuma kun ƙyale shi da yunwa. Ɗan ɗari ko jikar da ma kake biya, in ɗanka bai biya ko suka ce malaman nan sun cika son duniya, mu ba haka muka san malamai ba, da karantarwa suke fi sabilillahi. Yanzu shi malam ɗin shi ne da laifi, shi wanda bai biya ba, amma shi bai da laifi. Malam ɗin da ya ce dan mi ba a biya ba shi ne mai laifi. Halin mutanen mu kenan. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.